Ya Umar, ka ji tsoron Allah bi atihi. Ka san ayin da ake jin tsoron Allah? Ta hanyar biyayya ga Allah. Wa ati'uhu, ka bi Allah, bi taqawahu, ta hanyar taqawa. Fa innal muttaqi, domin shi mai tsoron Allah, ko ka ce fa innal muttaqiya, domin wannan yaɗin ya halatta a bayyana ta. Fa innal muttaqi, fa innal muttaqiya, kaga shi mai tsoron Allah aminun mahfuzun. Jama'a, shine mahallin karatun. Duk mai tsoron Allah, malam, amintacce ne, kuma mahfuzun, abin kiyayewa ne. Jama'a, kun ji? Saboda haka yanzu abin da zan ina da wahala, tsoron Allah tana da wahala, amma idan ka ji tsoron Allah, to halifancin nan da zai bashi sauƙi zai marmana, kuma babu wanda ba zai ainihin hukunta ba. Haka akai kuwa. Sai na Umar ya yi biyayya, ya bi wannan lamari. Duk duniya ya ta sauka gare shi, halifancinsa sai da ya sauka gare shi, babu wanda ya mai biyayya ba, wallahi malam. Kuma duk wani shakkiyanci da ka sani, ka gane, na kafiran duniya da munafikai, billahi zai basu bayyana shi bayyana halifanci. Me ya sababi? Tsoron Allah. Sai da ya mutu tukun sannan ainihin kafirai suka fara bayyanar da kafircin, suka fara bayyanar da fasikancin su. Aminun, mai tsoron Allah amintacce ne, Allah yana amintar da shi daga dukkan masifu da bala'i. Mahfuzun, abin kiyayewa ne daga dukkan masifu da bala'i. Wa kataba Umar bin al-Khattabi, Umar dan Haddabi yayi rubutu, ila ibnihi, zuwa ɗansa Abdullahi, yace: amma ba'du, bayan wannan ya gabata, fa inni usika, inni ma wasiya, bi taqwallahi, da tsoron Allah. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin, man ittaqahu, duk wanda ya ji tsoron Allah, waqahu, Allah zai tsare shi. Shine ma'ana, duk wanda ya ji tsoron Allah, to yadda kai taqiya ɗin nan, kai taqawa ɗin nan, to kai ma zaka samu wiqaya daga Allah. Faman ittaqahu, duk wanda ya ji tsoron Allah, waqahu, Allah zai tsare shi daga dukkan bala'i da masifu. Wa man aqradahu, wanda duk ya bawa Allah bashi, wanda Allah ya bawa Allah rance bashi, jazahu, Allah zai saka mar. Kun san ma'ana kuma wai bawa Allah bashi shine kai alheri, kai kyauta bayan Allah mu'minai ka basu, sai Allah ya biya ka. Shine ma'anar bashin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, an gane, fa yudha'ifuhu lahu. Wa man shakarahu, duk wanda ya gode wa Allah, zadahu, Allah zai kara mara. Ita godiya ga neman da Allah ya ma ƙari ne, ƙarinta mutum yake samu. Waj'al taqwa, yace kai ka sanya tsoron Allah, nusuba ainaika, ta zamo ka dasa ta idanka, ai ma'ana aballa zamta a gare ka, tunda abinda ka dasa idanka kana kula da shi, ka zira idanka akan wannan abin, ai kulawa ake nufi. Ka mai da tsoron Allah ya zamo abin lazamtarka, shine nusuba ainaika. Wajila a kalbika, ka mai da tsoron Allah ta zama ita ce mai goge zuciyarka. Jila'a, abinda za ta rinka wanke zuciyarka. Haji nasiyar da Sayyidina Umar yayi wa ɗansa kenan, yayi mana. Duk nasiyar da sahabin Annabi yayi wa wani ya jage za malam. Jama'a, ina fata an gane, kai ma amma. Walamma hadarat Abdul Malik bin Marwan rahimahullahu alwafatu, hadarat alwafatu kenan, sai ka ce Abdul Maliki shine mafa'ulin bihi din. Lokacin da mutuwa ta halarci Abdul Malik bin Marwana, ɗaya daga cikin ainihin wato halifofin Banu Umayya kenan. Ina jin shine halifa ko na biyu ko na uku bayan Muawiya kenan, dan Muawiya ne fara, ina jin sai Yazidu, daga Yazidu ina jin sai Abdul Malik bin Marwana. Lokacin da mutuwa ta zo masa, jama'a walada, sai ya tara ƴaƴayensa. Faqala, sai ya ce: usikum bi taqwallah, inni muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Fa innaha ismatun baqiya, tsoron Allah ita ce kariya da za ta ainihin wato kariya ce ta dindindin, kariya ce dawwamammiya a gare ku. Wajinnatun waqiya, kaga tsoron Allah garkuwa ce mai kare mutum daga dukkan masifu da bala'i. Wa hiya ahsanu kahfin, kaga tsoron Allah da nace ku ji tsoron Allah, ita ce ainihin mafi kariya, ita ce katangantaccen wato kogo, ita ce kogon da ya fi kowane kogo tsare mutum. Idan an samu kogo, idan mutum ya shiga ya tsira.